Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To baba, da alamar dai Isra'ila ta nace sai ta maida ma Iran martani duk kuwa da kiraye-kiraye daga manyan duniya, ƙasashen manyan duniya. Kotun kolin Amurka ta amince jihar Idaho ta hana amfani da duk wata hanya ta taimaka ma yara ƙanana su canza jinsinsu. Sannan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga ƙasashen yamma da su taimaka ma Ukraine ta fatattaki Rasha kamar yadda suka taimaka ma Isra'ila bayan da Iran ta kai mata hari daga ta sama.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku yi cewa gwamnatin jihar Nejan Najeriya ta ba da umarni harbe duk wani ɗan daba da ya addabi al'umma a birnin Minna.
Ba wai sabon doka ba ne gwamna ya bayar. A cikin kundin shari'a na jihar Neja akwai wannan dokan da ya ba jami'an tsaro daman su amfani da reasonable force wajen kama masu aikata wannan laifin.
A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyoyin jin kai da ke gudanar da ayyukan ba da agaji a jihar Diffa suna ci gaba da fuskantar koma baya sakamakon rashin tsaro da ake fama da shi a gurin.
A kwanakin baya akwai direba wanda aka kashe na wata ƙungiya wanda masu suke zaman kansu suke aikin agaji. To kenan in babu ƙungiyar agajin nan, kenan wannan abin kin baya samu a taimaka ma gwamnati ba, tunda ita ma gwamnati abin ya yi ƙarfinta sosai.
Kamar kowace safiyar Talata, yau ma muna tafe da shirin Tsaka Mai Wuya na Ali Mustapha Sokoto a ci gaba da tattaunawa akan batun kafa 'yan sandan jihar a Najeriya. Shirin zai kawo furucin ministan yaɗa labarai da ya ce gwamnatin tarayya na duban yiwuwar gudanar da wannan aikin. Amma yanzu sa gyara zama a shakashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Da alamar dai Isra'ila ta dage sai ta maida ma Iran martani 'yan kwanaki bayan da rundunar sojin Iran da wasu ƙawayenta a yankin Gabas ta Tsakiya suka kaddamar da hari daga ta sama irinsa na farko kan ƙasar ta Yahudu. Jami'an sojin Isra'ila, waɗanda ga dukkan alamu sun yi watsi da kiraye-kiraye daga shugabannin ƙasashen duniya, sun faɗi jiya Litini cewa dole sai Iran ta ɗanɗana kuɗarta saboda jerin hare-hare wajen 350 na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a ranar Asabar, waɗanda akasari daga cikin ƙasar Iran aka cillo su. Harin da Iran ta kai zai haifar da martani, a cewar hafsan hafsoshin sojin Isra'ila, Janar Herzi Halevi. Kotun Kolin Amurka ta amince jihar Idaho ta hana amfani da duk wata hanya ta taimaka ma yara ƙanana su canza jinsi. Wannan hukuncin kotun na jiya Litini zai ci gaba da aiki yayin da ake ci gaba da tafka shari'a a kan wannan hanin. Jihar Idaho, wadda yanzu ke da alamar koko damar aiwatar da dokar ta ta hana yara ƙanana canza jinsinsu, tana iya zartas da hukunci kan likitocin da suka yi kunnen uwar shegu da dokar. Wannan umarnin na kotun na aiki kan kawo wato kowa a jihar, in banda yara biyu da kuma wato iyayensu da suka ruga kotu don kalubalantar wannan hanin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga ƙawayen Ukraine na yammacin duniya da su nuna haɗin kai kan batun Ukraine kamar yadda suka yi kan batun Isra'ila, har suka daƙile hare-hare da Iran ta kai ma Isra'ila daga ta sama a makon da ya gabata. Ta wajen kare Isra'ila, ƙasashen duniya masu 'yanci sun nuna cewa ba ma kawai za a iya irin wannan haɗin kan ba ne, za ma ya yi tasiri 100% a cewarsa. A wani saƙon da ya tura ta Telegram, Zelensky ya gode ma ƙasashe ƙawayen Ukraine waɗanda suka ɗauki wato suka kai ɗauki ma Ukraine ta fuskar kare sararin samanta. To amma ya ce irin hare-haren da Rasha ke kaiwa na buƙatar haɗin kai fiye ma da wanda suka nuna wajen kare ƙasar ta Isra'ila.
To, an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Gwamnatin jihar Nejan Najeriya na ci na ta ba da umarni da a bindige duk wani ɗan daba da ya addabi jama'a a cikin birnin Minna, fadar gwamnatin jihar.
Wannan matakin da ya bayyana yadda waɗannan matasa, wato wanda 'yan ƙasa da shekaru 20 ne, ke cin kare su babu babbaka a birnin na Mina, suna fasa motocin mutane da kwashe kayan 'yan kasuwa da ƙwace wayoyin hannu, har ma da kisan mutane babu gaira babu dalili. Wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Wannan lamari na matasan dai ya sa alatilas masarautar Mina ta dakatar da duk wasu bukukuwa a wannan karamar sallah da ta gabata. A wani taron masu ruwa da tsaki a masarautar ta Mina a ranar Litinin ɗinnan, kwamishinan shari'a na jihar Niger kuma Attorney Janar na jihar, Nasiru Ma'azu, ya ce gwamnan jihar Niger ne da kansa ya baiwa jami'an tsaron jihar umarni da su bindige duk wani ɗan dabar da ya fito domin tada hankalin jama'a.
Ba wai sabon doka ba ne gwamna ya bayar. A cikin kundin shari'a na jihar Neja akwai wannan dokan da ya ba jami'an tsaro daman su amfani da reasonable force wajen kama masu aikata wannan laifi. Misali, yaran gada suke fitowa da makamai.
Tun da farko dai shugaban karamar hukumar ta Cancaga mai hedikwata a birnin Mina, Aminu Ladan, ya ce aikin 'yan dabar ya tayar da hankali matuƙa.
Wallahi ba zan iya kayyada cewa ga asaran da aka jawo ba, tun da har rayuka aka riga aka rasa. Jami'an sa kai guda biyu wanda aka kashe a take a ranar.
Shi ma dai ɗan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar mazaɓar Cancaga, Honorable Alhaji Audu Buba, ya ce ayyukan matasan abin tashin hankali ne.
In ka duba yau, baka ci baka sha ba, ka fito gurin sana'anka, yaro ya ɗauki makami, baka san abin da ke faruwa ba, ya ɗauka ya kashe ka. Domin in ba ɗauki mataki mai zazzafa ba, yaran ba su daina abin da ake yi ba.
Wannan wani mazaunin birnin na Mina ne da lamarin dabar matasan ya rutsa da su.
Yaran nan sun yi mana ɓanna fiye da yadda kake tsammani.
An taɓa shagunan ku?
An taɓa shagunan mu. An kashe mutane sun kai guda biyu, banda wanda aka ji raunuka.
A yanzu dai masarautar ta Mina ta ce ta goyi bayan duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka domin birnin na Mina ya samu zaman lafiya. Mai martaba sarkin na Mina, Alhaji Umar Faruk Bahago, ya ce masarautar a shirye take ta bada gudunmuwa. Alhaji Umar Kolo shine jawon Mina, ya yi ƙarin haske akan damuwar masarautar.
Abin da ke bamu tsoro da mamaki shine mun lura yaran da suke haddasa irin wannan tashin hankalin wanda muka sani na da ba su suke ba yanzu nan. Yanzu yara ne ƙanana.
Masanin tsaro kuma shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Niger, Comrade Abubakar Abdullahi, ya ce sun goyi bayan wannan mataki na gwamnatin jihar Niger bisa la'akari da yadda jihar ke fama da matsaloli na rashin tsaro a sassa daban-daban.
A wannan kuma mataki da gwamnatin jihar Niger ta ɗauko shine daidai da situation ɗin da muke ciki yanzu nan. Saboda a doka duk wanda ya take fundamental human right na wani, shi ma bai da right.
Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Mina a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da ma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, jiya Litini a wani taron ƙasa da ƙasa a birnin Paris wanda aka shirya don taimaka ma ƙasar Sudan, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce masu bayar da tallafi a faɗin duniya sun yi alkawarin tara dala biliyan 2.1 don rage matsalolin jin kai a Sudan wadda yaƙi ya ɗaiɗaita. Shi kuwa sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce waɗannan janar-janar da ke yaƙin ba fa za su iya warware wannan rikicin ba. Ya ce zuwa yanzu sun yi ta kafar ungulu ga duk wani ƙoƙari na masu shiga tsakani. Ya ƙara da cewa,
The 2.7 billion US dollars humanitarian response plan for Sudan.
Ya ce hare-hare barkatai da ke kashe mutane na raunata su da kuma tayar musu da hankali na iya zama wani babban laifin yaƙi da kuma babban laifin ƙuntata ma bil'adama. An auna tawagogin masu ayyukan jinƙai, an kai hare-hare kan ma'aikatan jinƙai da wuraren adana kayan tallafin jinƙai, an yi ta cin zarafin mata da 'yan mata a baɗalance. A ƙarshe, Jiya Litinin an fara tantance masu taya alkali yanke hukunci a New York a shari'ar da ake ma tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wanda ake zargi da sakaya biyan kuɗin toshiya da ya yi don ya sirrinta wata baɗalar da ake zargin yayi a gabanin yaƙin neman zaɓen da ya yi nasara a shekara ta 2016. Wannan wani al'amari ne wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin Amurka, inda Trump ya zama tsohon shugaban ƙasa na farko da ya fuskanci tuhuma kan manyan laifuka, yake kuma fuskantar ɗaure muddin aka same shi da laifi. Alƙalin Kotun Ƙolin Amurka Juan Merchan ya kira mutane 96 waɗanda za a tsame masu taya alƙali yanke hukuncin daga cikinsu a kotun, don fara yi masu tambayoyin sanin ko suna ƙauna ko tsanar Trump, ko kuma za su iya adalci a wannan shari'ar. Ko da kuwa menene ra'ayinsu kan tsohon shugaban na Amurka ko shugaban Amurka na 45 ɗin. Fiye da 50 daga cikinsu, adadin da ba a saba gani ba, sun ɗaga hannayensu suka bayyana cewa a gaskiya ba fa za su iya adalci ba, kuma an sallame su.
Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To ba da yanzu ko bari mu leƙa Jamhuriyar Nijar, inda rahotanni daga jihar Diffa suka tabbatar da cewa ƙungiyoyin jin kai a jihar suna ci gaba da fuskantar koma baya wajen tafiyar da ayyukansu na kai kayan agaji ga al'umma mabukata a jihar ta Difa, sakamakon barazanar rashin ingantaccen tsaro a jihar, wanda ake ƙoƙari ko kuma hukumomin jihar suke ƙoƙarin ganin an samu zaman lafiya ya kuma tabbata da ɗorewa. Wasu 'yan gudun hijiran sun zanta da wakilin Muryar Amurka Haru Sulai, wato Rashidu, wanda suka bayyana a cikin wannan rahoto.
Muhammadu Adamu, abun da ya sanya muka baro can dai wannan rigimar ne abun da ya shafi Boko Haram. Sun zo garinmu suka yi ta harbe-harbe, suka tarwatsa mu. Daga baya dai zama ya fi ƙarfinmu, shine muka kamo hanya da ƙafa muka zo nan Difa. Da muna da 'yan gonaki nan da yake ba zaman lafiya, sai dai tallafin in mun samu shine dama za mu dan jona da shi. To yanzu kuma gaskiya tallafin ya yi karanci.
Aisha Muhammadu daga ainihin yankin Doron Baga. Dalili Boko Haram su dai suka koro mu muka zo Difa. A da can dai baya rayuwa da ɗan dama gaskiya, amma fa a bana abin sai a hankali, ya ci tara. Muna fama da rashin abinci. Muna kira dai ga gwamnati ta taimaka a samu zaman lafiya, mazajen mu su samu inda za su nema mu ma har su kawo mana mu ci.
Muhammadu Haruna, mazaunin Difa. Wannan rikici shi ya koro mu. Gwamnatin da ya kama ya taimaka mana, ko da ɓangare ne na noma, mu samu dai inda za mu dan dogara da kanmu.
Wannan korafe-korafe dai na al'umma mabukata na zuwa ne daidai lokacin da lamuran rashin tsaro ke ci gaba da neman kasara ayyukan ƙungiyoyin ba da agaji a jihar ta Difa. Abdu Ada shine shugaban ƙungiyar ba da agaji ta Croix Rouge International a jihar ta Difa, ya yi ƙarin bayani yana mai cewa.
Boko Haram kamar da ka sani wajen shekara wajen 10 muke fama da shi. Kaga kwanakin baya akwai direba wanda aka kashe na wata ƙungiya wanda masu suke zaman kansu suke aikin agaji. To kenan in babu ƙungiyar agajin nan, kenan wannan abinkin baya samu a taimaka ma gwamnati ba, tunda ita ma gwamnati abin ya yi karhinta sosai, tunda dole ne sai da ƙungiyoyin agaji tukun abin zai daidai inda ya kamata, tunda in babu tsaro kenan kaga aikin agaji bai yiwuwa.
To koyaya masu fashin baki a jihar ta Difa ke kallon wannan lamarin? Abdulrahman Kyari wani masharhi ne kan lamuran yau da kullum a jihar ta Difa, ya yi ƙarin bayani yana mai cewa.
Lallai mun samu 'yan gudun hijira masu ɗimbin yawa a cikin wannan jihar bisa kan al'amura na Boko Haram. To kuma wa'innan ƙungiyoyi masu ba da taimako sun ba da mamaki da yawa bisa kan tafiyar da aikinsu. To amma yanzu an waye gari wannan ƙungiyoyin suna fuskantar waɗansu matsaloli saboda tsaro. Kasan daman gamin gwiwa ne aka yi da Niger da Nigeria da Chadi bisa kan tsaro na jihar Diffa. Ka gani, Nigeria tana cikin ECOWAS, Niger kuma ta huta daga cikin ECOWAS. Wayannan kungiyoyi dole su fuskanci matsaloli da yawa.
Kenan dole sai an sake rattaba hannu tsakanin Nijar da Nijeriya da kuma sauran ƙasashe.
To sai dai a cewar masana, akwai yiwuwar barkewar yunwa mai tsanani a waɗansu yankunan sassan jihar ta Difa da suka fuskanci mummunar faduwar damana, yayin da waɗansu magidanta ba su samu damar yin noma ba sakamakon fargabar rashin tsaro da suke fama da shi. To sai dai a nasu ɓangare, hukumar jihar ta Difa na ƙoƙarin ganin zaman lafiya ya tabbata a cikin jihar. Da hakan zai ƙara ba da damar tafiyar da ayyukan ƙungiyoyin ba da agaji a waɗansu yankunan sassan jihar ta Difa da ke fama da matsalar tsaro. Harusula Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haru Sule Rashidu da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da zuwa ga sabon shirin Tsaka Mai Wuya. Ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayyar Najeriya gaskiya tana duba maganar yiwuwar kafa rundunonin 'yan sanda na jihohi.
An yi shawara cewa lallai a tsaya a tabbatar da an samu haɗin kai saboda ciyar da ƙasar nan gaba. Kuma maganar 'yan sanda da za a yi a jihohi, shugaban ƙasa ya amince cewa a duba maganar yiwuwar kafa 'yan sanda a jihohi. Wato maimakon 'yan sanda a gwamnatin tarayya da ake kaiwa jihohi, kowace jiha za a iya wannan, amma kuma wani abu ne sai an tsaya an duba an tantance, kwamiti ta zauna, ba abu ba ne kawai za a fada a ciki kai tsaye.
Ministan watsa labaran Najeriya kenan Muhammad Idris. To akwai mutane da dama irin su Elda Abba Aji, ɗaya daga cikin mutanen da su ne suka kafa ƙungiyar nan ta haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatan tsaro da fararen hula, to JTF, wanda kuma suke goyon bayan a kafa wannan runduna ta 'yan sandan jihohi.
Sunana Abba Haji Kalli, wanda aka fi sani da Elda. Ala hakika gaskiyar magana, yana da kyau a kirkiro 'yan sandan na jihohi saboda a taimaka jami'an tsaro, don kaga shi police wannan ba su da yawa, amma kafin a kirkiro din a shimfiɗa ka'idoji wanda za a bi, ba za a zo a yi amfani da daman da aka samu a zo a bata ba. Gudun a kirkiro zai biyo wani damuwa, don ko a yanzu in ka zo na ka duba police na federal din ma a state din ai suna ƙarƙashin su gwamnoni suke da iko da su. Saboda haka duk abin da gwamna ya faɗa shine suke yi. A ra'ayina ban ga laifin a kirkiro state police ba, har ga Allah.
To amma duk da haka akwai kuma wasu daga cikinsu har da wasu tsofaffin manyan jami'an 'yan sanda da suka hada da tsohon kwamishinan 'yan sanda Rabiu Ladodo da ke cewa a yi taka tsantsan ƙwarai da gaske game da maganar kafa wannan runduna ta 'yan sanda ta hannun jihohin Najeriya.
Sunana Rabiu Ladodo, kwamishinan 'yan sanda mai ritaya. Ra'ayina shine ni bana goyon bayan a kirkiro kowace jiha a ce tana da ɗan sandanta. Bani da wannan ra'ayi. Dalilai na su ne: na ɗaya, jiha ba ta da ƙarfin ɗaukan nauyin rundunar 'yan sanda ta kanta. Ka jibi Najeriya gaba ɗaya ya ta ƙare da ɗaukan nauyin 'yan sandanta na ƙasa baki ɗaya. Sun farfaɗo wasu abubuwa yanda jihohi suke taimaka ma 'yan sanda. Gaske ne wasu jihohin suna taimaka. Kaga kenan ya nuna ita ma gwamnatin tarayyar fama take yi. To ina a ce jiha ce. Na biyu kuma, ka jibi tsawon da hukumar 'yan sanda ta yi tun tana 'yan doka wajen irin 1930 ɗin nan ya zuwa yanzu, wannan kwarewar ta wannan dogon lokacin ko banza, duk da kushe-kushe da ake ma 'yan sanda, bakin gwargwado 'yan sanda suna bakin ƙoƙarin su, kuma 'yan jarida 'yan uwana shaida ne. To don haka yaushe jihohi za su samu wannan kwarewa? Kenan sai an yi wannan shekarun su samu 'yan sanda masu kwarewar da ake buƙata. In ka kirkiro 'yan sandan jiha, kar ka mantawa gwamnatin tarayya ba za ta rusa hukumar ta ba ta 'yan sanda, tana nan, kuma za ta so a ce kowace jiha tana da 'yan sandanta federal kenan. Za a yi ta samun karo da juna. Sadda yana aiki Angola, wani dan sandan Brazil yake faɗa mani, da yake su can suna da wannan tsarin na 'yan sandan tarayya da kuma 'yan sandan jihohi aiki tare, yake cewa ana samun karo tsakanin 'yan sandan tarayya da kuma 'yan sandan yanki na jiha, kama a ce state. To suna samun karo sosai, kuma wannan ɗan sandan tarayya nuna shi ɗan sandan tarayya ne, na jiha kuma ya nuna ai jiha su ce.
Rabi'u Ladodo kenan, tsohon kwamishinan 'yan sanda da ya ritaya a Najeriya, game da maganar kafa 'yan sandan jihohi.
To, ɗaya daga cikin batutuwan da suke yawan kunna kai a lokacin da duk magana kafa wannan runduna ta 'yan sanda ta taso shine bambanci da aka ce ana nuna tsakanin bayar da kayan aiki ga sojoji ko kuma 'yan sanda, inda ake cewa sau da yawa gwamnatin tarayya ta fi fifita su sojoji fiye da 'yan sanda. Me yasa wannan yake faruwa? Wannan shine babin da za mu buɗe a wannan shiri na wannan mako a muhawarar da Hassan Maina Kaina, wakilin na Abuja, ya shirya tsakanin retired Commodore Ahmed Tijjani Baba Gamawa da kuma retired mataimakin sufetin 'yan sandan Najeriya Aliyu Garba.
Kamar me za ka ce dangane da zargin da ake cewar kamar ku sojoji ku ne matsalar 'yan sanda a Najeriya?